الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Dan yi haƙuri, wani gyara ake a nan na fankokin nan, zai sa a kashe su. An gama gyaran za su sake kunnawa insha Allah. Muna wa Allah godiya mara iyaka saboda ni'imar da yake mana, mafifitan dare rai na shekara. Sa'annan kuma domin a cikinsu ne a Ƙur'ani ya sauko. Huɗubar mu ta yau ma za muna sake kira ga 'yan uwa musulmi a duk inda suke kan mu ci gaba da addu'a da gode wa Allah da ni'imomin da yake mana, kuma mu ci gaba da addu'a da neman ƙarin ni'imominsa da kuma ƙarin lafiya da ƙoshin lafiya ga malaminmu. A bisa ga jarrabawan da Allah ya masa, mu ma Allah ya mana, fatar cewa insha Allahu nan ba da jimawa ba za mu ga alheri. Muna samun labarin yana samun sauƙi akai-akai, don haka muna kyautata zaton cewa Allah yana sauraron mu kuma yana karɓar addu'o'inmu, domin shi ne alƙawari ya ce zai amsa addu'armu idan muka roƙe shi. Ud'uni astajib lakum, haka Allah ya faɗa, ku roƙe ni zan amsa muku. Haka muna ci gaba da roƙonsa kuma muna da yaƙinin cewa insha Allah Allah zai amsa mana. Yana ma amsa mana. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ƙara masa ƙoshin lafiya, ya dawo cikin iyalansa da almajiransa da za mu fara gabatar da shimfiɗu guda biyu da muke cewa kullum za mu riƙa yin su a taƙaice kafin mu je, kamar da muke faɗa koyaushe game da wani fara da siyasa ko kuma in ce da duniyar. Mun sha faɗa kuma za mu ci gaba da nanatawa, saboda shi ɗan adam sau da yawa idan aka daina magana akan abu sai ya mance da shi ko kuma ya ɗauke shi bai da muhimmanci. Amma mu sani cewa wannan tsari da muke da shi a wannan ƙasa, wanda tsari ne wanda ba wai mu muka zaɓa ba, a'a, an zo kamar an ɗora shi a kanmu da ƙinmu da sonmu, to mu sani a ƙarƙashinsa muke rayuwa. Mu duk abin da ke zama kana rayuwa ƙarƙashinsa bisa tilas, to akwai waɗansu abubuwan da ba za ka iya yi a kai ba, akwai kuma waɗansu abubuwan da za ka iya yi a kai. Waɗanda za ka iya yin wani abu a kai sai ka yi wani abu a kai, waɗanda kuma ba za ka iya ba sai ka bar wa Allah, ka mai da lamari zuwa ga Allah. Masu yinsa su ne mai kowa da kowa, jama'a, da ni da kai da wancan da wancan da wancan, mu ne masu zaɓe. Kuma da sunan zaɓen da muke yi ne waɗanda suke hawa kan mulki suke dafa madafun mulki, da shi suke amfani, da shi suke gadara, da shi suke ikirarin cewa sun hau kan mulki da shi. Har wannan yakan ba da dama a ba su duk dukiyarmu a hannunsu, duk dukiyarmu a ɗauka a ba su domin me su yi amfani da shi ta yadda zai amfane mu. To tun da haka ne ya kamata mu zama wayayyu kan me waye za mu zaɓa ya je wannan irin wannan matsayi muhimmi. Na matsayin da za a ce ga mutum ya kai shi, duk abin da za ka rayu a kai an ɗauka an damƙa a hannunsa. Ya kamata a ce kai ka san abin da kake game da wanda zai je wurin. Ya kamata a ce yanzu mun zo lokacin da mun wuce mutum zai zo kawai ya mana Alƙawarori na ƙarya, ya mana zaƙin baki, ya ba mu cin hanci, shi kenan mu zaɓe shi. Kun gani dai tun da aka fara wannan tsari, ina ji idan ka ɗebe lokacin kamar su Tafawa Ɓalewa da Sardauna da burbushinsu na lokacin Shagari, su Shagarin ma da dai da kuka ga sun yi ɗan kaman, kun san shi ko wataƙila wasu da yawan ku ba san shi ba da yake matasa ne. Janar Hassan Usman Katsina wani ya daga cikin manya-manyan sojoji ko manya-manyan dattawan Arewa wanda ya riga ya rasu da jimawa. To shi yake faɗa yake cewa a Tatari Ali shi ne sababin da ya sa har ya samu zuwa makaranta, ya yi aikin soja, ya je Ingila, ya je ya dawo, ya zama abin da ya zama. Don ya kai mukamin janar a soja kafin ya rasu. Yana cewa a lokacin da Sardauna suka zo Kaduna ko Zaria ne, suka zo suka je makarantansu, ko Kaduna ko Zaria ko Katsina, wannan makarantar ɗaya daga cikin waɗannan garuruwa ne. Ya ce a lokacin ne da ya ga ƙwazonsa, shi Sardauna ya ga ƙwazonsa, sai ya ce wa Tatari, wannan yaron tabbata ya je ya ci gaba da karatunsa yadda ya kamata domin a more shi. Sai tun daga lokacin shi Janar Usman Katsina yake cewa Tatari bai ɗauki kansa daga idonsa daga kanshi ba sai da ya tabbatar cewa ya je makaranta, ya samu duk abin da yake buƙata. To irinsu ne su almajiran waɗancan ne, shi za ka ga mulkin su ma su ɗan kamanta, sun kamanta saboda abubuwan da suka yi a sai mu ce alhamdulillah sun kokarta gaskiya. In ka ga irin yadda suka yi mulki, duk da cewa wasu daga cikinsu sun ɗan yi abin nan, sun yi haɗama da makamantansu, amma dai yawancinsu gaskiya sun yi kamanta. Za ka samu cewa da daga cikinsu ba su tara irin dukiya na sata da waɗannan shugabanni ba su zo suna yi ba. Domin abin da suka tara ma bai kai abin da wani kansila zai riƙa tarawa a wannan zamani ba. Saboda haka wasu ma sun kamar su Sardauna sun mutu ba su da gida ma na kansu. Wasu kuma sun sayi gidan ne da kuɗin bashi na banki, sai da suka mutu ma aka ƙarasa biya ko aka yafe musu. To amma da shugabanni yanzu fa, shugabanni yanzu za ga mutum ɗaya ya saci kuɗin da zai ciyar da jiha na shekara guda. Abin kunya ya ce har Turawa ƙasashen arna sun fi yin adalci tsakanin mutane zuwa kan mutanen mu nan wanda yake su musulmai ne. Musamman shugabannin na arewa. Ba kai saka yi ba ma, ba su bari kai ba. Amma mu nan ba sai ga mutum ya zo ya ci karinsa ba babbaka, ya satar, ya zauna cikin mutane, kullum a riƙa yabon shi, a bayan sarautar gargajiya, kullum ana ce mishi ranka daɗe, kuma ɓarawo ne. Yana haka za mu ci gaba? Har ba zai yiwu ba. To dama abin da muke faɗa shine wannan halin da muka shiga kowa ya sani, mun san cewa mun daidai muna shan wahala, amma dai babu wahalar ta zo ta gallabe mutane, ta yi musu cin kashi, ta halaka da yawa daga cikinsu, ta talatar da yawa daga cikinsu, kamar wannan matsalar da aka shiga ta janye tallafin mai. Kowa ya sani. Shi yasa muka ce mu yanzu a farko duk wanda zai zo ya nemi mukami, abin da ya kamata mu fara shimfiɗa sharaɗi na zaɓensa. Kila sai ya zamanto cewa ya yi alkawari cewa zai dawo da tallafin mai ɗin. Domin shine matakin farko shine matakin farko da zai kawo sauƙi na rayuwa. In ya so sauran abubuwa su biyo baya. Mun yi wannan, muka yi wannan, shikenan mun gama namu. Mu tabbatar cewa duk wanda ya bai wannan alƙawarin ba ruwanmu da jiba masa ƙuri'a. Ƙuri'ar mu ta wanda yake jin tausayin mu ne kurum. In ba jin tausayin mu ba ruwanmu da shi. Mun yi haka kila mu samu sauƙi na rayuwa. Amma muka ci gaba kullum wannan zai ba mu ɗan taliya, wannan zai ba mu ƴan shinkafa, wannan zai ba mu injin nika ko injin markaɗe ko injin mene. Wannan ba inda zai kai mu. Dole ne mu zo wayo mu san abin da muke yi. Ƙasashen Turai da suke zaɓe ba a ba su komai. Su suna duba mutum ne me zai yi musu. Ba suna duba ya fito da gidan wane ko shi ɗan gidan wane ne ko kana da abokai wane ko ɗan gidan sarauta ne. Wannan ba shi suke dubawa, suna duba me zai iya musu. Akwai shugaban ƙasan da ya gama shugabanci ma, ya gama shugabanci a ƙasashen Turai, ina jin na manta ƙasar ko Holland ne, Holland ne ƙasar. Da keke daman ya zo lokacin da aka zaɓe shi, da kekensa ya zo gidan gwamnati. Yana gama mulkinsa, ya gama tenure-nsa, ya hau kekensa ya tafi, bai da mota ma. Mota ma bai saya ba na kansa.
Kekensa ya hawa ka zo ana masa bayi bayi, sun fito a ƙofar gwamnati tawo suna masa bayi yana tafiya masa. Shugaban ƙasa. Amma a nan fa sai ga kansila ma kawai kafin ya fita yana da motoci bus bus na wanda suke zirga zirga tsakanin gari da gari sun kai 20 ko 30, bayan gidaje da filaye da yake da su. Kuma zai sake zagayowa ya zo ya ce ku sake zaɓensa. Ko gwamna ya zo, lokacin da ya zo bai da gida, bai da gida, shi ma ya ce bai da gida, amma sai ya zo ya gina gida mai ɗakuna ɗaruruka. Ɗakuna ɗaruruka, motoci ba san iyakacin su ba. Sannan sai sake zuwa ya ce ku zaɓe shi, sai ku zaɓe shi. Sai ga da hankali ba ka zaɓe wannan mutane ba. Mutane wanda yake ba sa tausayin ka, ba su damu da rayuwarka ba, ba su damu da ci gaban ka ba. Kai dai kawai su zo su yi sata, ka ba su dama su sace maka dukiya, su tafi su barka cikin hamma, kuma sun barka da rai. Domin saboda Allah kaɗai sai ya ci mutane suka mutu sakamakon halin wannan hali da aka shiga. Batun talaucewa kan da karyewar tattalin arziki wannan da jari ba iyaka, wannan ba ka yi maganar su ba. In ka je kasuwa ma kawai za ka ga yadda mutane suke, kowa a galabaice, mutane sun zama maroƙa. Saboda mai munin mulki. Dole mu canza wannan. Kuma canjin mu yana hannunmu, shine ƙuri'a. Ƙuri'a, duk wanda ya suke son ƙuri'an mu ya mana alƙawarin dawo tallafin mai kurum, kuma alƙawarin wanda za mu tabbatar gashi nan, kuma ya fito ya faɗa a fili. To har yanzu ne ban ji ɗaya daga cikin 'yan siyasa nan ko jami'an siyasa nan wani ya zo ya magana tallafin mai ba. Ko kun ji? Akwai wanda ya ji cewa zai dawo tallafin mai idan ya hau mulki ko wata jam'iyya? Ba wanda ya magana har yanzu. Duk su maganin zagaye-zagaye suke, sai ma faɗa suke tsakanin su, wannan ya koma wannan jam'iyya, wannan ya tashi ya koma wancan jam'iyya, shi ne da kafa wancan jam'iyya, a da ni aka yi kaza. Ba sa damuwa da halin da kuke ciki ko ba ruwan su. Suna ganin sun zo sun watsa muku 'yan hatsi da 'yan shinkafa da 'yan shi sun tafi, ba ruwan. Allah sa mu gane. Sai batu na biyu, shimfiɗa ta biyu ta ce batun koyaushe musulmi ya zama wayayye, duk abin da abu bai zama addini a gunsa ba sai ya samo asali daga wurare guda ukun nan. Wato Ƙur'ani, hadisi da kuma bisa fahimtar magabata da aikinsu. Duk mutumin da ya ce maka abu addini ne na musulunci, dole ya zama yana hujja. Don wannan addini addini na hujja, ba addini na molonka ba, ba addini na ra'ayi ba ko ya kamata ba, a'a. Addini Allah ne saukar da shi, yadda yake so a yi shi za a yi, yadda manzo Allah ya ce a yi shi za a yi. Duk wani abun da Allah bai ce a yi ba, kuma masu yi ba su yi koyi da manzon Allah ba, kuma ba su yi koyi da magabata ba, su ne sahabbai wanda manzon Allah ya ce mu yi koyi da su. Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Manzon Allah ya mana umarni da mu bi sunnar su. To duk wani abun da baya kan wannan ba addinin musulunci ba ne. Haka nan ma Imam Malik ma ya faɗa, ya ce duk abun da ba abun da zai gyara wannan al'umma sai abun da ya gyara na farkonta. Duk abun da bai zama addini ba a wancan lokacin ba zai taɓa zama addini ba tashin kiyama. Haka Imam Malik ya faɗa. Saboda haka mu riƙe wannan kowane lokaci. Duk mutumin da ya kawo mana ya ce kai kaza ko kuma yin kaza na da kyau ko kuma yin kaza a daidai ne ko ya kamata a yi kaza, sai ka maka dalili. Sai buka kai dalili kake nema, dalilin ka kuma shine Qur'ani, hadisi, bisa fahimtar magabata. Mun fahimci wannan? Wannan kowace mutum ya riƙe da wannan, ba za a zo a kawo masa wani shirme ko ruɗani a cikin addininsa ba. Ya san inda yake ɗauko addininsa, kuma abu ne mai sauƙi. Abin da sahabbai suka yi shine nashi, abin da ba su yi ba ba ruwansu da shi, komin kyansa da suke gani ko mutane suke cewa da kyau. Mun fahimci wannan ko? Na'am, kamar yadda faɗa, yau za mu faɗi, wato za mu magana ne akan hukunce taken wannan huɗuba tamu shine itikafi da daren Lailatul Qadri a shari'ance. Itikafi da daren Lailatul Qadri a shari'ance. Mu fara da itikafi. Itikafi a wanda yanzu da yawa daga a wasu daga cikin wanda suke wannan masallaci sun shiga cikin itikafi. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadana. An gane ko? A haka ma iyalansa wasu kan shiga itikafi a daidai wannan lokaci. Ashe itikafi dai kamar yadda aka sani, duk da cewa akwai saɓanin waɗansu malamai a kai, ba a yin shi sai a masallaci, a masallatai guda, a masallatai na Juma'a. Gane ko? Wasu suka ce ma masu saɓani haka suna cewa wai sai dai a masallatai guda uku, na Makka da na Madina da na Kudus.
Amma dai a majority an tafi a kan fahimtar cewa ana itikafi a duk masallacin da ake yin jam'i na Juma'a, kamar wannan masallaci da masallatai makamantan shi. Kuma hikimar yin ko kuma shar'anta itikafi, hikimar ta, mu fahimci wannan, hikimar shar'anta itikafi ita ce a sa zukatan mutane su bar shagulgulan duniya, su bar damuwar duniya, su ta'allaka da mahaliccinsu. Lokacin da za ka shiga itikafi, ka faɗa alƙawari, ka yanke shawarar cewa duk yanzu ka rabu da rayuwar da ka saba yi da duniya, na alaƙa da mutane, na cuɗanya da mutane, na jin daɗin rayuwa da mutane, na zirga-zirga da kake yi, na ziyarce-ziyarce da kake yi, duk ka yanke wannan. Kai dai ka dawo kana son ne ka yi alaƙa kai tsaye da mahaliccinka, shine Allah Maɗaukakin Sarki. Me itikafi wannan ne, ita ce hikimar da ake shiga itikafi. A gyara me? A shiga ya zama ta zuciyar mutum ta rabu da duniya, ta koma ga mai? Ga Allah. Shi yasa ma a lokacin da ka shiga itikafi ake son me? Tunda kaɗaita ka yi, don ka kaɗaita da Allah ne. Duk wanda ya zo ya shiga itikafi ya kaɗaita da Allah ne, ya bar jama'a, ya zama shi kaɗai, daga shi sai mahaliccinsa. Ana son mutum ya yawaita zikiri, zikiri kuma wanda ya zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zikiri na bid'a ba. Duk an ce maka abu musulunci ya ce kai, za ka iya samu na bid'a a ciki. To ba na bid'a ake magana ba, in kai na bid'a ma ba za ka karɓa ba. Ana maganar zikiri wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da shi, ya zo da shi. An gane ko? Mutum ya yawaita yin zikiri da mai da nafiloli. Ka riƙa yawaita nafiloli, ba kawai ka zo ka zauna kana taɗi, ka je nan ka zauna ka yi taɗi, ka je nan ka zauna ka taɗi, ka kama waya nan ka buɗe. A'a, wannan ba ka zo keɓanta, ba ka zo ka ba wa Allah lokacinka ba ne. Kana amfani da lokacinka yin waɗansu sharholiyanka. Haka ana son duk mai itikafi ya zama cewa ana yawan zikiri, ina yawan tattala nafiloli, ina yawan ta karatu na Alƙur'ani. Ka yawaita karatun Alƙur'ani. An gane ko? Kuma shi itikafi iri biyu ne. Akwai wadda sunna ta take son a yi, mustahabi, wanda kamar mutane suke shiga yanzu na 10 ga watan, a goman ƙarshe na watan Ramadana. Wannan wanda ya zo shiga itikafi ya shiga ne don son bin sunnar Manzon Allah da son lada, amma ba dole ba ne. Itikafin da zaka shiga na kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana ba wai dole ba ne, amma dai sunna ce ta manzon Allah mustahabba, wanda yayi ta zai samu lada, wanda kuma bai yi ta bai da wani alhaki. Amma akwai wanda take zama wajibi. Wacce ce take zama wajibi? In mutum ya yi bakace, ya ce na yi bakace cewa idan har na samu kaza da kaza ko wani abu kaza da kaza ya faru, zan yi itikafi na kwana kaza ko na sati kaza. To wannan in kai wannan a lokacin itikafi ya zama wajibi a kanka. In kai alkawari, kai nazari, in kai bakace ya zama wajibi. Amma ba kai bakace ba, haka kawai ga dama ka yi, ga dama kar ka yi. An gane ko? Kuma yawanci ana yin shi ne a goman ƙarshe, amma ba shi din ma ba dole ba ne. Amma dai ya tabbata ga sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yana yin itikafi a goman ƙarshe. Kuma kamar wadda wani hadisi na Aisha da aka ruwaito yana cewa wai mutum ya kasance in zai yi itikafi yana yin azumi, wato shi mai azumi ne a lokacin itikafi. Ko da yake wannan ɗin ba dole ba ne, don saboda haka yin itikafi ko da baka azumi. Dalili ko shine sai na Umar, Allah ya yarda da shi, ya samu manzo Allah yake ce masa lokacin da nake lokacin zamanin jahiliya na yi alƙawarin zan yi itikafi na dare ɗaya. Sai manzo Allah ce ka cika alƙawarinka, ka cika bakacenka. Bai ce da dare zai yi, ya ce da dare ɗaya ce, bai ce na rana ba, na dare ɗaya. Har kira da dare na azumi ne? Ba azumi. Inda sai da azumi da manzo Allah zai ce masa a'a, sai dai ka yi in kana da azumi a bakinka. Saboda haka kasancewa azumi a bakin mutum ba wajibi ba ne ya zaman to sharadi na itikafi. Mutum zai yi itikafi ko da bai da azumi, amma dai Za ka cewa ya fi nutsuwa, mutum ya fi halarto da tsoron Allah a zuciyarsa idan yana azumi, saboda a lokacin sha'awa tana raguwa. Azumi yana rage sha'awar mutum na harkokin duniya. An gane ko? Saboda haka akwai wajibi, akwai mustahabi wanda muka yi bayanin sa yanzu. Sharuɗansa kuma na itikafi, na farko mutum ya zama musulmi. Zama musulmi. Na biyu me? Ya zama to mumayyizi. Me mumayyizi? Wanda zai iya gane abin mai kyau da mara kyau. Yara ma su iya shiga itikafi, amma fa sai sun kai sinu tamiz, sun kai shekarun gane in sun san wani abu, in sun yi da kyau, sun san wannan sun yi bai da kyau. Na ga wadansu yaran da ba su san wannan ba, wannan kama ba buƙatar ma su yi wannan, saboda za su iya zuwa su yi shirme a wajen itikafi. Amma duk wanda zai iya gane abu mai kyau da mara kyau, ko da yaro ne zai iya shiga itikafi kuma zai iya samun lada. An gane ko? Na uku shine niyya. Dole wanda zai shiga itikafi ya shiga da niyya. Sai ya shiga niyyar itikafi ko na sati ko na ƙarshe, na kwanaki 10 na ƙarshe. Shi da wannan niyya dama ita kuma niyya ai wajibi ce kan dukkan abubuwa na ibada ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat. Duk ayyuka suna ginuwa ne bisa niyya. Na huɗu shine tsarki. Mutum ya zamanto cewa zai shiga itikafi ya shiga da tsarki na babban abin nan najasa, shine al-najasatul akbar. An gane ko? Al hadathul akbar. Mutum ya zamanto ya shiga babu wannan, ya yi tsarki, ya yi fes, sai ya shiga. Ba ana nufin wa alola ba, ana nufin tsarki ya zamanto cewa mutum ya tsarki daga al-hadathul akbar. Sannan na biyar ya zamanto cewa mutum in ya shiga, zai iya shiga itikafi, ba zai sadu da mace ba, ba zai ma taɓa ta ba, ba zai sumbace ta ba. An gane ko? Iyalinsa bai taɓa ta ba. Yana daga cikin sharuɗa na itikafi, don da zarar mutum ya taɓa mace ko wani ya yi wani abu da ita, shi kenan itikafin ya lalace, babu shi. An gane ko? Na Allah na cewa wala tubashiruhunna wa antum akifun fil masajid. Allah hana, ya ce kar ku taɓa su, kar ku kusance su mutukar kuna yin itikafi a masallatai. Sannan kuma na shida aka ce ana son ana yin itikafi ne a masallaci, kamar da muka faɗa, masallacin juma'a inda ake yin juma'a, domin me? Kada mutum ya tashi ya fita a lokacin sallar juma'a ya ce zai tashi ya fita ya je wani waje. Don ba a so idan mutum ya shigo masallaci zai itikafi ya fita ya je ko ina, sai bisa larura babba, kamar zai je ko bai da ba wajen bayan gida a wurin, zai je bayan gida, ko zai je wankan janaba, ko zai je ɗauko abinci shi, ko zai je ci abinci kamar haka ya dawo. Amma banda waɗannan, ko janaza ba da ka je ka fita ka je ka yi rakiyar janaza ba lokacin da kake itikafi, ba yadda ba ka je ka yi rakiyar janaza lokacin da ke itikafi. Haka nan ma ba a yadda ka je ka ziyarci mara lafiya ba, ko da mara lafiya ba ka ziyarce shi ba in dai kana itikafi, in ka shiga itikafi, sai dai in ka gama in yi sai ka je ka ziyarce shi. An gane ko? Mace ma tana iya yin itikafi, su ma su yi itikafi, kamar mata manzo sallallahu alaihi sun yi itikafi su din ma a masallaci, in dai ba a tsoron fitina. In ba tsoron fitina, ma da tsoron fitina, wasu malamai suka ce za ta iya yi a gidanta ma itikafi, za ta iya yi a gidanta ma ina tsoron fitina. Amma ba tsoron fitina za ta yi a masallaci, kamar yadda matar manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah ya da su suka yi a masallaci, sai a nemi dan tenti da yar tentin ta a gefe, can gefe ta sa. Yanzu ga kamar nan masallacin, mata a nan sama suke yin itikafi su. Saboda haka daga an fara itikafi ma an sa doka kada wani namiji ma ya hau sama ma kwata-kwata sai ran da aka gama. Saboda haka matan za su yi itikafin su a sama, su ma ba su zo suna ta surutu, suna ta tsegume, suna ta gulma, suna ta hira da shewa ba, a'a, sun zo ganawa ne da mahaliccinsu. Dole ne ya zamanto cewa sun bar waɗannan ɗabi'u da halaye wanda aka san cewa mata in suka taru waje guda sukan yi su. Sannan na bakwai, a mun ce sai mun kawo nan cewa sai mutum, kamar yadda Aisha ta ce wai A da aka rawato daga wajen Aisha inda take cewa sunna akan mai itikafi shine kada ya ziyarci mara lafiya, kada ya riƙa janaza, kada ya taɓa mace, kada ma ya kusance ta, kuma ba a yi itikafi sai da azumi. Shine aka ce dama kamar da muka bayani, ba a sharɗanta yin azumi ko azumi a bakin mai yin itikafi. Saboda haka mutum zai iya yin itikafi bai da azumi, kuma ba dole ne cikin watan Ramadana ba, amma dai cikin watan Ramadana ya fi, saboda falalan watar da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Kuma mutum zai iya yi da daddare kamar da muka faɗa, ba dole wai sai da rana ba. Za ka iya yi ba lokaci, ba ce ga lokaci kai daidai ne itikafi ba, ba ne kai da wannan. An gane ko? In ka ga dama ka iya shiga itikafi na awa ɗaya, ka shigo masallaci da niyan ka shigo itikafi, to wani awa ɗin na ka yi duk abubuwan da ake na alheri, su nafila, su karanta karatun, su karatun Qur'ani, su zikiri, wani abubuwan ka yi su. In awa ɗaya cika ka fita, shi kenan ka yi itikafi. An gane ko? Wasu kuma sukan yi, za su yi na kwana ɗaya, wasu kwana biyu. Saboda haka babu wani a ce mafi in kai mafi ƙarancin lokaci na itikafi, babu shi a shari'a dai, babu shi. Sai dai wasu malamai sun kawo su ra'ayi suna cewa akalla sai kai kwana kaza, akalla sai kai kwana kaza, kuma ba su da wata hujja a shari'a cewa sai ya kai wannan kwanakin ba. An fahimta ko? Saboda haka itikafi, waɗannan su ne sharuɗan itikafi. Za mu je batun Lailatul Qadari. Lailatul Qadari, ba wani mai neman bayani game da itikafi ko ƙarin bayani? Babu. In babu, sai mu ci gaba game da Lailatul Qadar. Lailatul Qadari dai kamar da aka sani shine dare wanda babu wani daren da ya kai shi, kamar yadda ya zo cikin Qur'ani cikin Suratul Qadar, inda Allah ke cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri tafi alheri, tafi wata 1000 alheri. Sannan akwai ayar da yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ana cewa mun sauke Qur'ani na cikin wani dare mai albarka. Wannan dare ko shine mai shine daren Lailatul Qadr. Haka daren Lailatul Qadri ita ce mafi falalan dare na shekara. Duk cikin dare na shekara, tun daga daren farko na watan Al-Muharram har daren ƙarshe na watan Zulhijja, babu wani dare da ya kai shi falala. Shine ma manzo Allah ke cewa akan wannan dare, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Saboda falalar wannan dare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya a wannan dare, ya tsaya da ibada a wannan dare, ya yi salloli, ya yi nafiloli a wannan dare, ya yi sauran ayyuka na ibada a wannan dare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yafe masa dukkan zunuban da ya yi daga baya kafin wannan daren. Duk zunubansa na bayan yafe masa. Dare ɗaya ka yi ibada, an yafe maka abubuwan da kai, laifukan da kai na dare rai wanda baka san iyakacin su ba. An gane? Saboda mai falalan daren. Yace duk wanda ya raya wannan dare, to an yafe masa duk zunubansa da ya yi a baya. Ma taqaddama min zambi. An gane? Wannan dare kuma a yaushe ne ake samun shi ne? Akwai maganganu da yawa na malamai game da wannan dare, yaushe ne ainihin daren Lailatul Qadr. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce takamaimai ga daren Lailatul Qadr. Haka ma Qur'ani ba ce takamaimai ga daren Lailatul Qadr. Sai dai kawai isharori. Akwai hadisai da yawa da suka zo, wasu ce maka ranar kaza ne, wasu ce maka ranar kaza ne. To amma kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya yi bayani a cikin tafsirinsa, yana cewa A mafi rinjayen magana game da inda ake tsammani, ake kyautata zaton nan ne ake samun daren Lailatul Qadr, shine mara, dareren mara na goman ƙarshe na watan Ramadana. An gane ko? Mara su ne wuturi. Wuturi kuma a daren a kwanaki 10 na ƙarshe, waɗanne kwanaki ne? 21, dare kenan, daren 21, da daren 23, da daren 25, da daren 27 da kuma daren 29, su ne mara. An gane ko? Ya ce mafi rinjayen magana ko kuma ra'ayi da fahimta ita ce wadda take cewa ana samun ta ne, ana samun daren ne a waɗannan kwanaki guda na mara na ƙarshe. An gane ko? Wato ba a same su a dararrakin azumi na farko kamar daga 1 zuwa 20 zuwa 19 ba. Sai daga daren, sai daren 20, daren 21, lokacin da ake neman Lailatul Qadr. An gane ko? Wasu kuma ra'ayin jumhur cewa cikin waɗannan dararraki guda na ƙarshe na mara-mara da muka ambata, 21, 23, 25, 27, 29, wanne ne a ciki? Wasu suka ra'ayi ya fi karkata kan cewa ranar 27, daren 27 na watan shine ake tsammani shine mai daren Lailatul Qadr. An gane ko? Wannan shine ra'ayin mai jumhur na mutane. An gane ko? A har ma akwai wani asar da aka samu daga Zir bin Hubaish, yake cewa na faɗa wa babana, na faɗa wa Ubay bin Ka'ab cewa a yaushe ne daren, ya tambayi, ya ce wa Abal Munzir, yaushe ne daren Lailatul Qadr, 27 ne? Sai ya ce masa eh, manzo Allah ya faɗa mana cewa a wannan daren kaza da kaza da kaza za su faru, kuma da muka kira ya sai muka cewa na kira kirgen mu ya faɗa kan 27, daren 27, da muka yi calculation, da muka yi lissafi. An gane ko? Amma ba wai kai tsaye aka ce musu daren abun nan ba ne. Kamar da a ce maka in ka irga daga kaza ya kai kaza, to yayi wannan shine kaman kaza. Al misali ma faɗa maka su kamar ba. To ya ce wani asar ɗin yana nuna cewa daren 27 ga watan Ramadana shine aka fi zaton cewa shine daren Lailatul Qadr. Amma kuma abin da malamai suke cewa, kuma abin da ya kamata kowa ma ya sani, ko kuma a ƙarshen wannan asar ɗin shine shi yake cewa, shi wannan wanda ya rawaito wannan asar ɗin yake cewa, amma shi a Ubay bin Ka'ab ya ce ya ke faɗa muku cewa ga daren ne takamamme saboda kada ku sakankance. Da kai la tattakilu, kar ku sassakance. Me sakankancewa? Ka kira sauran darere kawai ka zauna ba ka raya kuma ba sai ranar daren 27 ya zo ka ce za ka raya shi. An gane ko? Saboda haka da shi musulunci yana son kowace ka zama kana cikin ibada. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ma idan aka ce yana ɗaya daga cikin waɗannan darerai guda 10 ko na kwanaki 10 ɗin, in ka raya su gaba ɗaya kana tabbacin ka samu Lailatul Qadr. In dai ka raya su gaba ɗayan su, to ba shakka ba ja ba komai cewa ka samu daren Lailatul Qadr. Amma in ka ɗaya bar ɗaya daga ciki ba, ta iya wa wannan daren ne. Sai ba sani tunda ba faɗa maka ba. An ce zai iya kasancewa 21, 23, 25, 27, 29. Ka ce a ni ba zan yi na 21 ba, ba zan yi na 22, da uku ba, da biyar ba, da tara ba, sai dai da bakwai. Nan da ga dama sai ya sa daren Lailatul Qadr 25 ko 21 ko 29 ma. Ka gani? Saboda haka amma in ka raya gaba ɗaya fa ka samu, kamar zuwa ce maka ne a cikin ɗakunan nan guda 10 akwai ɗakin da yake da cike yake da gwal. Za ka iya sayan su gaba ɗaya ko kuma za ka iya sayan ɗaya daga cikinsu, amma a rufe suke. A rufe suke ɗakunan. Ka biya ɗaya kuɗin ɗaya daga cikinsu ko kuma ka siya duka. In kana son ka tabbatar ka samu gwal ɗin, Za ka sayi ɗaya daga cikinsu ne ka je kana canki-canki? Za ka sayi duka da in ka sayi duka za ka tabbacin cewa kana da iya. Saboda haka idan ka raya dare nan gaba ɗayansu tun daga 21 har zuwa 29, to ka samu Lailatul Qadr, ka tabbata. Saboda haka duk kowane dare ka yi addu'o'inka, ka yi sallolin nafilolinka, ka yi karatun Qur'aninka, ka yi duk abin da ya kamata ka yi na sadaka da kyautatawa da sada zumunci, ga su na abubuwa da yawa za ka yi. An gane ko? Domin ka samu wannan daren. Don ka samu wannan daren, duk abin da ka yi za a ninninka maka shi gwargwadon yadda kwanakin 1000 suke na rayuwarka. Kuma kwanaki 1000 wasu sun kaddara, sun yi kiyasi sun cikan cewa ya fi me? Ya fi shekara 80. An gane ko? Kuma ba cewa iyakacin shekaru ba kenan, aka ce khairun min alf shahr. Timis ya fi daman shi musulunci a idan kai mai kyau mai ina ninninka maka, ninka maka zo 10, ninka maka sau 70, ninka maka ninkin ba ninki yawa, kai baka san iyakacin sa ba. An fahimta? Amma akwai wata addu'a da farko kamun je ga wannan addu'ar, babu wani wanda yake da izini ya ce ga abubuwan da za a yi a wannan daren, ya ƙayyade su, babu shi. Ya ce ko a wannan daren ka yi sallah sau kaza, ko a wannan daren ka yi sadaka ga kuɗi kaza, ko a wannan daren ka yi kaza. A'a, manzala bai ƙayyade ba. Ita shari'a ba a ƙayyadewa, ba a cewa ga iyakacin abin da aka fara yi ko kuma kar ya wuce kaza, sai an kawo nassi. An fahimta ko? Halaka mutane su yi hankali, kada su je su ɗauki maganar waɗansu sai ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma da yawa daga cikin malamai sukan shar'anta mutane abin da shari'a ba ta zo da su ba, masu karantarwa. Saboda haka abin da ma ya zo a shari'a shine za mu faɗa, shine da na Aisha Allah ya daɗe ita, ta ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallah, idan ya zamanto cewa na yau Allah sa na yi gaman katar daren Lailatul Qadri, wato na same shi, me zan yi, wace addu'a zan yi? Wace addu'a zan yi? Sai manzo Allah sai ya ce mata, kuli kuli, ce ga don da zaki. Kamar da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, suka ce mun san yadda ake maka sallama, ya ake maka salati? Ko lokacin Allah yake cewa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu. Sahabbai suka ce to an yi umarce mu da maka salati, mun san dai da yake maka sallama, assalamu alaikum, wannan mun sani, to amma ya ake maka salati? Sai manzo Allah sai da ya sa shiru, aka masa wahayi, aka masa wahayi a ce ga abin da za su faɗa. Sai ce kulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin zuwa ƙarshe. Nan ma sai ya ce mata me yake kulu ki ce, kulu ki ce me, wani addu'a ce wa sani? Eh, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wannan shine ya zo a nassi a shari'ance, addu'an da shari'a ta ce kai, amma ba zai hana kai waɗansu neman bukatun ka ba. Wannan addu'a ce ta me? Addu'a ce ta ibada. An gane ko? Amma ba zai iya hana kai addu'o'in ku na mas'ala ba, abubuwan ka take so na duniya. An gane ko? Kana son mota, kana son gida, kana son aiki, kana son menene, duk wanda za ka yi addu'o'inka. Amma addu'a da ta zo ta ibada wanda manzo Allah ya ce ai shine me, wanda Aisha ne ya ce mata, ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda haka ya kamata wannan ibada ma'ananta kuma shine Allah kai mai yawan afuwa ne, kai mai afuwa ne, kuma kana son afuwa, saboda haka kai min afuwa. Allah kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, kai min afuwa. Kai ba abin da ya kai afuwa, afuwa. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a shine mutum ya nemi afuwa da afuwa wal afiya. Manzo ya ce khairu du'a an tas'ala Allah al afwa wal afiya. In kana son mafi alheri addu'a shine ka roki Allah afuwa da lafiya, afuwa da lafiya, yafiya da lafiya. Saboda haka wani addu'a tana da muhimmanci mutum ya riƙa yin ta kowane lokaci a wannan dare. Kada ya manta da ita, kada ya shagaltu da ita. Saboda me? Hadisi ne a ingantacce wanda aka rawaito daga sai da Nana Aisha, sai abin da ake yi a ranar, ko kuma ce a daren Lailatul Qadr. An fahimta ko?
Ina jin game da wannan daren da za mu takaita haka, sai ko mu ci gaba da neman daren, ma'ana mu ci gaba da ibada, ba neman daren ake ba lalube ba ne, abu ne wanda yake mai sauƙi. In dai muka raya waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen nan, insha Allah mun samu Lailatul Qadr. Mu raya su gabaki ɗaya, mu guji abubuwan da za su kawo mana naƙasu cikin wannan falala da aka bamu na wannan dare. An fahimta ko? Na'am, akwai wani mai neman ƙarin bayani ko wani mai abun nan? In babu, za mu je kai tsaye kawai kan huɗubar mu ta. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، أيها المسلمين، na ɗan manta akwai wata faɗakarwa da nake son na yi game da batun addu'o'i musamman ga masu itikafi ɗin nan. Kun san abubuwan da suke addu'o'in da ake so a yi da yawa, wanda kullum ma ake so a yi ba sai mai itikafi ba. Nake ganin masu itikafi a nan suna yin sako-sako da su, su ne kamar azkarus sabah wal masa. Azkarus sabah wal masa, wato zikirorin da ake yi na safe da na yamma. Waɗannan zikirori suna da yawa, inda mutum zai shagaltu da su, alal misali a ce ka yi sallah asuba, ba kowace bayan sallah, kowane bayan sallah ta farilla ba ana akwai addu'o'i da ake na ibada ba. Alal misali tasbihohi guda tasbihohi da tasbihi da hamdala da mai kuma da kabbara, kai ko subhanallah alhamdulillah Allahu akbar so 33 uku ko kowace ba kowane bayan sallan farilla, da karanta ayatul kursi da qul huwallahu da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, ko kowane sallan farilla. Wannan suna kiran su mai addu'o'i ibada. An gane ko? Bayan wannan ana so da sallar asuba akwai ƙarin da ake yi bayan sallah na farilla, shine mai ƙarin mai zaka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 10. Kowane bayan sallar asuba guda 10. An gane ko? Sannan zaka yi qul huwallahu guda 10, zaka yi qul a'udhu birabbil falaki guda 10, zaka yi qul a'udhu birabbin nasi guda 10. Banda waɗancan tasbihohin da muka ambata. Ka yi tasbihohi 33 uku, ka zo ka yi ayatul kursi, ka yi qul huwa, ka yi falaki, ka yi nasi, sannan ka zo ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Qul huwa 10, qul a'udhu birabbil falaki 10, qul a'udhu birabbin nasi 10. Wannan su ne addu'an da ake yi bayan sallar asuba da bayan sallar magariba. Amma sauran salloli na farilla ɗin in kai takaita akan, ana takaitawa ne akan tasbihohin nan guda 33 uku da karanta ayatul kursi da qul huwa da falaki da nasi. An gane bambancin? Amma da safe da magariba za ka ƙara da wannan guda goma goma, la ilaha illallah wa la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Haka kai qul huwa da falaki da nasi so goma goma. An gane? To bayan waɗannan akwai addu'o'i da yawa da ake yi, zikirori, ana kiransu zikirorin safe da zikirorin yamma. Mutane da yawa suna sakaci da su, alhali suna da muhimmanci, suna da kariya. Shi yasa ma za ga wani mai littafin nan, Hisnul Muslim, ya kawo su a cikin littafinsa saboda zama garkuwa ga rayuwarka, garkuwa ga addininka. Daga ciki ana son mutum a yayi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sau 100 kowace safiya. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim sau 100.
Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik so 100. An gane ko? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. Mutane ba sa wannan. So 100 100 kowanne. Subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim so 100. Astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik so 100. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100. Kowace safiya. Sannan sai ka yi salatu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda 10. Allahumma salli ala salatul Ibrahimiyya, ba salatin fati ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala so 10 kowace safiya. An gane ko? Sannan ana son ƙari akan wannan, ka yi subhanallah, subhanallah, subhanallah shi kaɗai so 100. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah shi kaɗai so 100. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar so 100. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah so 100. Kowace safiya. Mutane suna yi? Kaɗan ne suke yi. Kaɗan ne suke yi. Kun ga wajen wannan, wajen mai kusan a maka wani lissafi wajen kusan 700. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim so 100. Eh? Astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik so 100. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu so 100. Ga kuma wannan kuma subhanallah so 100. Alhamdulillah so 100. Allahu akbar so 100. La ilaha illallah so 100. Salati manzo Allah so 10. Bayan waɗancan wanda muka faɗa ba, kowane safiya za ka yi wannan. Kake son kai wannan. To inda masu itikafi suna shagaltar da kansu da safe, sai ga an tashi da safe, an gama wannan tashi, shikenan sai su je group group suna ta hira. Inda su yi wannan don har za ta fito kafin su kada wannan addu'a, har za ta fito, saboda suna da yawa. An gane ko? Ga kuma do'i da ya kamata shi wannan abubuwan da za ka yi na safe ɗin akwai su da yamma, amma na yamma ba su kai na safiya ba. Na yamma za ka yi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim sau 100, shikenan. Sai me? Sai ka ce subhanallah, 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 subhanallah sau 10. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah sau 10. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar sau 10. Sannan ka cika da salati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda 10. Na yamma kenan. Bayan sallar asar. An gane ko? Bayan sallar asar ke so kai wannan. To waɗannan ado ya kamata masu itikafi da marasa itikafi masu shigaltu da su, saboda su ne su kariya ne. Baya ga sauran addu'o'i na shiga masallaci, na fita daga masallaci, na shiga gida, na fita daga gida, na kwanciya, na farkawa daga bacci, ga sunan na cin abinci, na shiga kasuwa, duk waɗannan addu'o'i ya kamata musulmi ko yaushe su ɗin ne addu'o'in da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yaushe yana cikin ambaton Allah. Fi jami'i ahwali, duk halayensa, halayensa na shiga gida, halayensa na fita gida, halayensa na shiga masallaci, halayensa na fita masallaci, halayensa na shiga kasuwa, halayensa na hawa abun hawa, duk halayen da ya ciki manzana cikin zikiri. Su ne waɗannan zikirin da ake magana wanda mutane sun yi biris da su. Saboda haka ya kamata waɗannan zikirori ya zama to kowace musulmi ya rayu su, musamman ma a wannan wata mai alfarma mai albarka wanda yake ana nan ninka ladan da mutane suke samu. Wannan shi ne ƙarfar da na manta ban yi ba. أيها الإخوة، اعلموا أن ليلة القدر أفضل ليالي السنة، ولكن دعنا نبدأ بالاعتكاف. الاعتكاف الحكمة في مشروعيته هو أو هي اجتماع القلوب على الله بالخلوة وكثرة الذكر والتنفل وتلاوة القرآن وغير ذلك من أعمال الخير، أي قطع العلاقة بالخلائق للاتصال بخدمة الخالق. والاعتكاف قسمان: واجب ومسنون. المسنون هو الذي يدخله الإنسان طاعة لله فقط، طلبا للثواب، ولكن المفروض أو الواجب هو الذي إذا نذر الشخص شيئا أو إذا نذر أن يعتكف فعليه أن يعتكف، واجب عليه، لأنه نذر.
لأنه نذر. وقال صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطيعه، من نذر أن يطيع الله فليطيعه. وله شروط الاعتكاف. الشرط الأول هو الإسلام، والثاني هو التمييز، والثالث هو النية، والرابع هو الطهارة من الحدث الأكبر، والخامس الكف عن الشهوة. قال تعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. والسادس هو الصيام، ولكن هناك من لا يعد الصيام من شروط الاعتكاف، ولكن على الصائم ألا يعود مريضا، ولا يشهد جنازة، ولا يمس امرأة، ولا يباشرها. ولذلك الاعتكاف هذه هي الشروط التي على المعتكف أن يعرفها ويعمل بها. قولي قولي هذا وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين الهادي إلى الصراط المستقيم، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبد الله ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله رحمة للعالمين وجعله إماما للمتقين وحجة على الخلق أجمعين. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على الحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. هدى الله به من الضلالة وبصر به من العمى. رفع الله ذكره وشرح الله صدره وخط عنه وزره وجعل الذل والصغار على من خالف أمره. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فصلوات ربي وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واتبع سنته واقتفى أثره وسار على طريقته ومنهجه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، اعلموا أن ليلة القدر أفضل ليالي السنة. يقول تعالى: ليلة القدر خير من 1000 شهر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وأرجح الأقوال عند الحافظ ابن حجر أنها في الوتر الأواخر، وأرجح عند الجمهور ليلة 27. عن ذر بن حبيش قال: قلت لأبي بن كعب: أني علمت أبا المنذر أنها ليلة 27، أن علمت أبا المنذر أنها ليلة 27؟ قال: بلى، أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها ليلة سبيحتها تطلع الشمس ليس لها شعاع، ففقدناها فعددناها وحفظناها، فعددنا وحفظنا. والله لقد علم ابن مسعود أنها في رمضان وأنها ليلة 27، ولكن كره أن يخبركم فتتكلوا.
والدعاء فيها أي في ليلة القدر هي ما روي عن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يا حبيبي.